Dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne. Idan kina tsoron Allah, babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari,
Mayafin shari,
mayafin shari,
mayafin shari.
Ita duniya taɓawa ce, kowa ya zo za ya kauce. Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce. Wani ai cikinta zai dace, wani ko cikinta zai kwaci. Daina ɗaukar zafi huce, daina halayyar lalaci. In an aje kar ki sace, ki yi addu'a don ki dace. Mai mayafin shari, mai mayafin shari. Kin mai mayafin shari, don Allah ki bar shari. Kin mai mayafin shari, ki shuka duka alkhairi. Jama'a na da tasiri, ka ja su kar kai gori. Ba ruwanki da munafunci, ba ruwanki da yin shari, ba ruwanki da mugun abu, kar ki sake a jikanki. Mai mayafin shari, mai mayafin shari, mai mayafin shari, dan Allah kar ki ɗoran shari. Mai mayafin shari, sharin ki tabbas na da tasiri. Mai mayafin shari, ki ringa shuka na alkhairi. Mai mayafin shari, kowa ya zamto naki. Mai mayafin shari, ba rigima ko a cikin ɗaki. Mai mayafin shari, mai mayafin shari,
Mai mayafin shari.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Ko mun arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya.
Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja.
Za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno.
Za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Ai kallon min lamba ta ne.
Da noman lambar jemage.
Jemage baka son zama ƙasa sai a sama. Ga lambar nan shege ƙaramin dan hau dan kwalta. Ga ta nan. A'a. Me zan gani kamar ɗan 50 a ƙofar gidanka?
Eh wallahi na ma shigo layin. A'a ga ma na a ƙofar gidan naku kamar yadda kika kwatanta min wallahi Allah gani. Eh. To a maza maza a fito sai kin fito. Masha Allah, masha Allah. Ni murya ta taɓa wallahi. Bari dai ta zo mu ga ikon God. A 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 a. Kin gani kamar a mafarki.
Mutumina.
Masha Allah, kin ganki kuwa? Na rantse da Allah ba ki da kyau a hoto. Kin ganki ku a fili silinda fangel.
Sai ka rairaya yake.
To ya ake ciki?
To alhamdulillah, albishirinki.
Goro fari tas.
Ga fam ɗinki na fim.
Au Allah. Alhamdulillah.
A bari za mu ga yadda zai yi. Riƙe min nan za mu ga gudun ruwa.
Kin san Allah? Kin san wahalar da na sha kafin a baki fam ɗin nan ke kin zo fa da farin jini.
Allah.
Kuttun farin jinin ki ya fashe tun a hoto. Yan fim ɗin nan daraktoci kin ga producer Yakubu Gwammaja, Ibrahim Sarariya da Yakubu Muhammad ke manya-manyan daraktocin nan da furodusoshin nan wallahi tun a hoto da kika suka ganki baki ga yadda suke magana ba wannan za ta yi fim.
Alhamdulillah.
Kin kwantar da hankalinki na kira Jamila an tanadar miki ɗaki. An tanadar miki ɗaki. A! Sai dai mi ta chatting a Facebook yau dai gani a garinku.
Wallahi na ji daɗin haɗuwa da kai.
Kai!
Masha Allah.
To yanzu da sharaɗi ɗaya bai kai biyu ba. Gaskiyar lamari, gaskiyar lamari tafiya ni da ke dole.
Dole.
Dolen dole ma fa ke. Irin wannan ɗan yau la ilaha illallah.
Bari dai ga Abba na can sai mu kai mai fom ɗin.
Wai shi ne wancan? To mu je mu same shi, mu ba shi ya sa hannu saboda ƙa'ida haka take.
Ƙafa na ƙafanka.
Allah ya sa dai mai sauƙin kai ne.
Amin.
Kin ga sai mu zurai yake. Ah! Wannan kutufe shi ne baban ki kice.
Wallahi shi ne haka nake.
Kamar ba shi ya haife ki ba. Kin da yake fara kin kuɗi. Salamu alaikum. Abu ka kai anta. Da farko dai baba sunana ɗan Agulla mai indomin ƴan gayu. Alheri ne yasa na zo tun daga garin Kano gani na sauka a garin Zaria domin ƴarka. Fam ne na karɓo mata na shiga fim da farko riƙe ki danƙa mata sai in mishi bayani.
Me ma albarka take kenan ko menene?
Ai mahaifi mahaifi ne. Baba kana ji? Wannan fam ne na shiga fim. Na je na karɓo mata shi domin ka sa mata hannu da sahalewarka da yaddarka da amincewarka ƴarka ta zo da farin jini za ta fara fim. Furodusoshi da daraktoci suna buƙatar acting da ita, suna buƙatar su sa ta a fim. Yarinya ga fuska, Allah ya baka ya iya ga ta nan dai silinda tabarkalla masha Allah. Shi ne ce bari mu zo, ka san harkar nan na shiga na fita aka ban sai da sa hannun mahaifi, kuma ta sanar min kai ne mahaifinta. Shi yasa na zo na ce ka sa hannu a takardar sai mu koma da ita.
Wasan kwaikwayo kenan.
Kuma arziki ne har gida, kaga za ta hau mota.
Gidaje, ba ta Dubai, ba ta Amerika. Haka nan dai gashi nan tallallika za ta samu arziki ne har gida a gidanka ma a gadon ɗakinka. Wallahi.
Wasan kwaikwayo kenan ke muke kenan ko?
Wallahi, baba. A sa hannu mu tafi. La ilaha illallah. Ya yagan 10,000.
Kun kwaikwaya a uwarku. Ni za a yi wa wannan haukan?
La!
Ni lalacewa ta kai haka?
Ko caka ɗin kuɗi ne ka yaga?
Kwaikwayon uwarwa ko na uban menene?
Baba, me ya zafi? Menene ya zafi haka baba? Ka tsinka ƴaƴarka da mari a gabana baba.
To kai don
Da Allah ki tsaya a miki kitso, kai duk yana wari ga uban kwankwata, uwar taki mata kasa riƙe ki ta zauna, ni din tsaya zan gyara miki kan ba za ki tsaya ko sai na fasa yi miki kitson. A'a. Me? Yi min magana, ni ba na so a dinga kuka ba a ga me ya faru ba, menene?
Ba Abba ba ne, wannan ɗan agullan da ya zo ya kawo mun fom ɗin fim shi ne Abba ya yaga shi ya wanka mun mari.
Ya yayyaga. Ai wallahi dude ya yayyaga sai kin tafi, yana bakin ciki zaki je Dubai, ki je America, daman ga ki kalar Dubai din shine yake bakin ciki.
Wai ba zan yi ba.
Saboda talauci ya ishe shi a ƙauye ya kasa tsinana abin da zai tsinana. Tabdijan aiko dole ki je daina kuka.
ubanka in banda iskanci uban bariki ne shi?
Ni ba da bala'i na zo ba, arziki ne ya kani ba tsiya ce ta kani ba, kuma ni ma tijararren nan ne.
Yasa ta cikin sa?
Yawwa baba, ka yagan 10,000, ina ji ina gani, ka yagan 10,000.
Ai a dake, a dake.
Ha, na.
Ai ko da bala'in ka zo, in ka kalli wannan tudun nasa tafi kalla a dake ba ka dake shi ba don ubanka.
Subhanallahi. Kai me haka? Me haka ne? Da manya ake magana, kai kuma asuwa kake shiga, eh? Iyale to, waye sako a ciki ka bari mai magana da mahaifinta.
To ka ɗauki mataki ko in ɗauka.
Kai,
A'a, ai ni bai haifan ba. Itan yana da iko da ita, amma ni lala lala la ba asa, ba ka da iko da ni.
kai, kai, bargun nan ko in ya galgala ka.
Eh?
Wallahi.
To yanzu baba, 10,000 ta da ka yaga mun fam, ya za a yi?
Kai, in ban da ruwa ya daki babban zakara, da ka ganni ka san ni ma ka ga gogaggen ɗan iska.
Eh? To,
To tuba ne na ga iskancin babu komai a cikinsa, na yi nadama na zo na tsuguna gu ɗaya. Amma da tuni na ragargaza ka.
baba, tafiya ne na tattaki tun daga wani garin fa na zo, ka ci mutunci na ka yaga mun fam? Shikenan.
Gaskiya bakin inda bala'i ne bakin inna.
Billahi azimu ka ji na rantse maka in ka san wata baka san wata ba. Za ka tabbatar da cewa ni ɗin nan baka ci banza 10,000 ta ba.
Kai za ka bar gun nan ko sai na ci ma mutunci.
Ya haƙuri, dan Allah ya haƙuri, 'yan sanda zai ebo fa.
Ya kira, ka kirawo mayan ƙarfe.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Muna guje guje da kani kai.
Ya kira mayan ƙarfe. Ni zai gaya wa ɗan sanda?
Tun da kaga yana wannan abu baka san abin da ya taka ba wallahi. Baka san abin da ya taka ba wannan shegen yaro yana rarraba idanuwan nan haka. 'Yan sanda zai je ebo mana ina ije.
To lalacewar tawa har ta kai in ga ɗan Dauda a ƙofar gidana izo yana karairaya ice wai ƴata ya zo ya sa a fim. Haka ake sa a fim ɗin?
Bakin inna, wallahi bakin inna ne.
A banza ake ɗiban ƴaƴan mutane a sa a fim?
Bakin inna ne wallahi, baka sallah, baka salati, ga bakin tsohuwa ka tafi da shi.
A'a.
Kullum kai kenan ka sha giya kai bakun da kai, ka sha sigari yanzu gashi nan ɗaya ya zo a ƙofar gidanka inda ke ta maka haji. Za a ce wannan rayuwa.
Shi ne ya wanka mun mari a gaban ɗan uwan shi ya ce ba zan je.
Kwantar da hankalinki, ai tunda ya mare ki sai kin tafi.
Yana kira.
Waye?
Hello? Ɗan agulla ga mama na. Umma gashi.
Salamu alaikum. A'a ɗan agulle. Sannu ɗan agulle, ina wuni? Lafiya ƙalau. Ya gida? To yarinya dai ni na haife ta, ba ruwanka da ubanta saboda shashanci ne ke damun shi da bakin ciki da hassada. Ka sa ta a gaba ku tafi birni. A kama mata ɗaki daidai wa daida, kaga dai ba kalar mashirita ba ne. Ka kama mata ɗaki daidai da ita wanda za ta ganu, ka sa ta. To shikenan, kar ka samu damuwa, zan ma yi magana ƙanina zai turo ma kuɗin ɗakin da za ka kama mata ɗin. Yauwa, da Allah a kai ta wajen isassu da inda ya kamata. Na gode, Allah ya saka. Kakka biya ta ubanta, wallahi bakin ciki ne yake damun shi, kaga ko bera bai turke ba a ƙauyen nan. Shine yake bakin ciki da ƴar cikin sa kar ta zama wani abu. Rike. A wallahi sai kin yi ko zai mutu saboda kai baka tara komai ba, kai baka da kaza baka da bera sai hassada ƴar cikin ka sai ta yi wallahi.
Sai na zo.
Bakin mugu.
Har da mari na a gaban wannan ɗan uwan shi.
Rabu da shi, rabu da shi da fuskarsa kamar an ƙona leda, ina daidai da rayuwarsa mugu. Shi yasa kullum yake ƙiba basir ta ishe shi sai ki in dai fim ne sai ki kwantar da hankali. Ke ma ki tsaya in yin gama miki kitso, yata tana tashin hankali. Yar iska uwarta bata tsaya ba, ke ma yi min shiru.
Kwarkwata kan.
Tsaya in gama miki.
Ke uwar taki ma ba a san inda ta tafi ba, ta kasa zaman aure. Ke kuma kin zo nan ana miki kitso, ki kalli nan ki kalli nan, muna magana da 'yata sai kin ji sirrin mu. Tsaya ni in gama miki miya abun gaban mu.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce.
A'a, dan agulla.
Mayafin shari.
A dai ji tsoron Allah. Me yasa ka zama autan fuka-fukai lalata abokin tashi?
Gulmawiya, wai nasara ya ga mai makoko, kowa ya ga biri da bakin hannunsa ya gan shi.
Yarinyan dai ba haka ba.
Auko, a ƙi mahasada a zauna da wa.
Dalla rufe min baki, gayyar tsiya.
Suna can suna fama.
Ni ka zaga?
Maganganun ɗaukar fansa sai ran biya ke da wuya, idan baki ya san na faɗa bai san yadda za a mayan masa ba.
Ke kuma ki sani, ɗan kuka baya zama ɗan tsamiya. Ga barikin nan.
Wallahi tallahi idan na tashi wa mutum ban kaɗa, wallahi sai ya gane shayi ruwa ne. Yawwa! Munafuka. Bari Bela, kin san garin yawo ba a san naki ba. Yawwa. Kin ga, rabu da ita. Baƙin ciki ne kawai dan ta ga kin zo ne, za ki yi samari. Ba wani abu ba ne ba, ki kwantar da hankalinki. Kin gane? Yanzu mu wuce ciki. Shi kuma idan madubi ya zo, zai zo ya same mu. Mu bi makafin mu shiga za ki ga ya zo. Bismillahi taho.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Ita duniya taɓawa ce, kowa ya zo za ya kauce. Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce. Wani ai cikinta zai dace, wani ko cikinta zai kwaci. Daina ɗaukar zafi wuce, daina halayyar lalaci. In an aje kar ki sace, ki yi addu'a don ki dace. Mayafin shari.
Mukutar, ka yi mamakin gano gidanka da ne ko? Ai tun da ɗaki ya tashi, ragaya ba ta zauna ba. Tun da ka tafi ka banni da yaron ciki, baka sake waiwayata ba. Kar ka manta, duk abin da ya ɓata da rana ba ya taɓa ɓata da daddare ba.
Garyar tsiya, ɓeraye inda ba a san su. Wallahi Fatima, ban san ta ba kwata-kwata. Wannan da kike ganin ta, kafar angulu ce wadda ba ta miya, baƙin bunu wanda baya igiya da shi.
Ƙarya kake yi, munafiki. To ka sani na zo kenan shiga sojan badaskare. Don haka ka san yadda za ka yi da wannan cikin.
Baiwa Allah, ki ji tsoron Allah. Wallahi ban san ki ba.
Ka ce haka tunda ka ci biredi kaya ga leda. Ina ɗakin nawa a nan? Ko ɗaki ɗaya za mu haɗe ni da ita? I mana, duk ɗaya tunda makafi sun yi dare, tunda Allah za mu bauta mawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zinat baby powder ta kurajen 'yan yara. Iyaye mata maza ku sai Zinat baby.
A'a, Khalifa, wai kukan me yaron nan yake yi ne haka?
Wallahi ƙurajen nan ne na zafi sun takura masa. Na yi amfani da hodoji kala-kala amma abin kullum jiya yau.
Ayya, baki amfani da hodar Zinat bane. Ai da tuni kin manta da matsalar ƙurajen nan.
Zinat Baby Powder a ina zan same ta?
Ai tuni ta mamaye kasuwannin jihar Kano. Kama daga kan kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kurmi, kasuwar Wambai, kai har ma da kasuwar Kyam.
To, ai kwa ban ga ta zama ba.
Maza ki garza ki samo taki a farashi mai rahusa.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 69327568. Zinat Baby Powder, farin cikin yara mai ɗorewa. Zinat Baby Powder ta kurajen 'yan yara. Iyaye mata maza ku sai Zinat Baby Powder.
Assalamu alaikum al'ummar duniya da kewaye. Sunana shine Alhaji Zaharaddin, wanda aka fi sani da mai yankan shakku shugaban jijiya, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunƙawo da su a ƙasar nan. Ofis ɗina yana nan a junction ɗin prison na Goron Dutse, tsakanin gidan wanka daura da Sustainable Project. Ga mutanen da suke cikin garin Daura, za su iya samu na a unguwar Ƙaura kusa da shagon Matallawa mai wankin hula. Ga mutanen da suke cikin garin Funtuwa, za su iya samu na a layin Muslim Community daura da Maja Plaza a cikin garin Funtuwa.
Ina so na yi magana ne akan yan uwana mata akan bakonsu na wata-wata da yake zuwa. Wasu bakonsu na wata-wata iya zuwa yana dawowa. Wasu suna yin al'ada sau biyu, sau uku a cikin wata ɗaya. Akwai waɗanda idan suna fitsari suna samun jini ko ƙaiƙayin matse-matsi, ko kuma haka su ringa ji gaban su yana musu ƙaiƙayi, ko ciwon mara mai tsananin gaske, ko kuma su ringa samun farin ruwa yana fita a gabansu, ko kuma su ringa jin abu yana musu yawo a jiki kamar tana, kamar tsutsa. Akwai waɗanda zaka ga al'adarsu tana yauƙi, tana wari, tana baƙi, ko kuma su ringa jin wani abu a ƙasan mararsu kamar dutse yana yawo. Mukan iya tura mutane magani a ko'ina suke a faɗin duniya ba tare da an samu wata matsala ba.
Lafiya ita ce ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Ina son na fara da mutanen da suke fama da matsalar sanyi. Idan kana fama da matsalar sanyi, za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi, ko kana fitsari kana ganin farin ruwa, ko kana samun ƙaiƙayin matse matsi, ko tsagewar matse matsi, ko kuma ƙurarraji su riƙa feso maka, ko kuma mararka ta riƙa ɗaurewa, ko kuma ka riƙa yin fitsari da jini, ko kuma ka riƙa yin fitsari kaɗan kaɗan, ko kana fitsari bayan 'yan mintuna ka zo ka sake komawa ka yi fitsarin, ko ka riƙa yin fitsarin kamar su shida, su bakwai. Duk irin wannan matsala ne da yake da alaƙa da sanyi. Ina son na yi magana kuma akan mutanen da suke fuskantar ƙalubale wajen matsalar basir. Idan kana fama da matsalar basir, ya za a yi ka san kana fama da matsalar basir? Za ka riƙa yin ba haya da tauri, ko kana ba haya majina majina, ko kana ba haya da jini, ko kuma cikin ka ya riƙa yi maka ƙugi, ko ka riƙa samun taurin ba haya, ko zafin ciki, ko kuma ciwon baya mai tsananin gaske. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne ƙwarai da gaske. Idan wannan matsalar na basir ya yi tsanani, yakan haifar wa da ɗa namiji rauni a matsayin sa na ɗa namiji. Sannan ina son na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar ciwon siga, wanda za su riƙa yi fitsari kamar su shida, su bakwai a dare, ko kuma su ba sa samun isasshen bacci. Sannan ina so na yi magana akan waɗanda suke fama da hawan jini, wanda za su riƙa samun ciwon kai ɓari ɗaya ko ciwon kai mai tsananin gaske. Duk irin wannan matsala matsala ne da yake haifarwa da mutane ƙalubale daban-daban. Sannan ina so na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar jijiyoyi, wanda za ka ga mutum baya iya ruku'u a sallah, ko kuma baya iya sujjada. Ina son na bawa matasa shawara, wanda kuke da tsofaffi a gida suke fama da irin wannan ƙalubalen, ku gaggauta kinkimo tsofaffin naku, ku zo ku same ni. Insha Allahu, da izinin Allah, in kun zo kun same ni, za a yi wa Allah godiya. Sannan ina son na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar ido. Magani na da nake bayarwa na ciwon ido ba sawa ake a ido ba, duka sha ake yi. Ko kana fama da amosanin ido, ko idon ka yana maka yana, ko yana ƙaiƙayi, ko baka iya ganin abin da yake kusa, ko baka iya hango abin da yake nesa, ko kuma idan za ka yi karatu ma sai ka sa gilas, ko ciwon asma, ko kuma abin da ya shafi ulcer, ma'ana gyamban ciki. Shi wannan matsala ta gyamban ciki yana da alamomi da yawa da yake bayyanawa. Ko mutum ya riƙa samun zafin ƙirji. Mutanen da suke fama da matsalar HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Maganin da nake bayarwa akan wannan matsalar magani ne da ake amfani da shi tsawon wata 2. Kan mazaje, Mazaje da suke fama da matsala ta rauni a matsayinsa na mazaje, wanda suke samun sanyi, suke fuskantar sanyin mara, wanda idan sun yi fitsari suna jin zafi ko suna samun ɗaukewar sha'awa ko tsinkewar sinadari ko kuma saurin inzali, duka irin wannan ƙalubale ne ga ɗa namiji, musamman ma a matsayinka na ɗa namiji. Ina so ka sani cewa fa bayan ci, sha, tufatarwa, akwai kuma wasu haƙoƙi da suka zame maka wajibi ka sauke su a matsayinka na ɗa namiji, saboda raya sunna ne na fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So ina son ku sani cewa akwai wani gadali na musamman da na tanadan muku ku mazaje, wanda ake amfani da shi da ruwan kwakwa da kuma wanda ake amfani da shi.
Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce. Wani ai cikinta zai dace, wani ko cikinta zai ƙwace. Daina ɗaukar zafi huce, daina halayyar lalaci. In an aje kar ki sace, ki yi addu'a don ki dace.
Jamila! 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 Kai Jamila ba kya son baccin dare wallahi. Jamila!
Haba dan Allah dan agulla. Wannan wani irin kira kake yi min? Ni fa matsala ta da kai idan ka so abu kamar ɗaya so fitarwa daga cikin uwarsa.
Au Allah, ai kin ji mutum yana tsoron a kira shi to wallahi mutum ya aikata babban laifi shi yasa.
Laifi kuma laifi na ne.
Wayo Allah na. Na ji wannan an ce da kurma cinye duk. Gata nan sunanta Nusaiba, ina ne ɗakin nata?
Ya na ga child abuse.
A jaririya ce da mai kwaɗe fi gaya, kin san Allah, kin san Allah Talatu wahainiyarki ta kiyayi ramata, yawwa.
Wallahi wannan dai kina ganin ta kaga yarinya. Kar ka zo ka koya yarinya saka da mungun zare fa.
Kalan magana an ce wa da goro ya iyali, an koya ɗin.
Gane min hanya dai.
Wai makaho ya so gulma. Wallahi, wallahi Talatu, ki bi ni a sannu, don tuni na gane jaki tubanin kura ne.
Dan agulla, ni ma fa na ɗauka yarinya ce wadda kowa in ya ganta zai ce zabuwa da zanenta ya ganta. Ka duba ka gani fa, ko tafasa ba ta yi ba ballantana ta ƙone. Da muguwar rawa fa gwammakin tashi.
Jamila, ai duk wanda ya goya kare ya san yadda zai yi da bakinsa. Za ki nuna mana ɗakin nata makaita koko Talatu ta ziga ki.
A'a ɗan agulla, ba ruwan Talatu ba ta ziga ni ba. Ka ga wancan ɗakin nan za ka kai ta, nan ne ɗakin.
Ma ji magani, ni dai na san ƙarya ne tusa ta hura wuta wallahi.
Allah na!
Nusaiba, me kike yi a nan? Na ce tambayar ki nake, me kike yi a nan?
Tab ɗin da sauran labari in ji mai ba da muguwar labari.
Tab, ki ci mugun gwamma.
Wallahi.
Wai, akwai labari.
A'a, wai ya haka ne? Ni fa kun raba min hankali biyu, wai an ce da rago shafi za ka tafi gona. Larai, kin san ta ne?
Maƙociyarmu ce, garinmu ɗaya, ga gidanmu ga nasu.
Da sauƙi tunda ba dodo ɗaya ake wa tsafi ba.
Nusaiba, ni dai na san da gatanki, sannan baki rasa ci ba baki rasa sha ba, me ya fito da ke bariki?
Tab, cin danƙo hada su kaza.
Ni ƴarsu, ƴar tsakuwa ta zama ƴar balaja'u.
A'a to, gaya musu dai.
Mahaifinmu ne bashi ya masa yawa a kai. Wanda yake bi bashi kuma ya ganni ya ce ni yake so. In har zai aura masa ni, zai yafe masa bashin da yake binsa. Ni kuma ina da wanda nake so, shi yasa na fito bariki.
Kina tunanin wanka da jini zai yi maganin ƙishirwa ne? Yanzu kin gwammace ki fito yawon bariki da ki rufa babanki asiri kenan?
Kuma duk wata ta fito mu za ta tarar ba?
Maji daɗin garara.
Wanye!
Ki zo ɗaki na Nusaiba, ba dai aure ne ba kya so ba, zan hana a yi shi.
A'a wallahi, Nusaiba, kada ki kuskura ki yadda, wallahi kayan aro baya rufe katara, kar ki yadda.
Kin ji fa ziga ta yake yi, wato ya ɗaure mata gindin ƙaramar yarinya ta bariki. Dan iska ne ai. Kai.
Me yasa kike son ki kashe wa aure?
Kai me yasa zaka kashe ma wasu aure?
Auren wa na kashe?
Aure na. Ko ka manta aure na na kashe na biyo ka dan ka zo ka kama min ɗaki.
Ki ji tsoron Allah.
Au kai kana jin tsoron shi ne?
Baiwa Allah. Yanzu me kike so a yi?
So nake ka bani ɗaki ɗaya a gidanka har na haifi ɗan cikina. Bari na je na ɗauko kaya kuma zan taho da mai drop, sannan ka gaya ma waccan matar taka ta gyara min ɗaki kafin na je na dawo, sannan kuma kai za ka biya kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai ba magana ɓuya ciki. Kana biyar na ina yau zuwa biyu ina maka sai kullum kana gida kana ɓuya. Amma ka shi na ganka ai.
A ban ganka ba, na ganka ai ban ɓoye ba.
Wallahi ka gani.
Yi haƙuri.
To yanzu ina kuɗi naki?
Ai haƙuri, ya kuɗi ba su yanzu.
Ai ba mai raba kai sai Allah yau.
Ai shi zai raba mu kuwa.
Sai ka ba kuɗi an gaya maka gaskiya.
Eh, Allah na ya shi zai raba da kai.
Yau bai san da sai ka ba kuɗi na gani.
Eh, dan Allah kai haƙuri.
Ba mai kwata ka sai Allah fa an gaya ma.
Shi zai ƙwace ni.
Ai ba kuɗi sai ka ba kuɗi ya wallahi yau.
Eh, dan Allah kai haƙuri.
Shekara ka biyu ba kuɗi a tashi duka an saka sake ba ka yau.
Kai haƙuri.
Ina ai ba kuɗi in gama. Sai ka ba kuɗi na wallahi yau.
Halin da na saka nake kenan, kai haƙuri.
Ina ba da keke faɗa iska ne ni.
Wa alaikum salam. Mutumin me ke faruwa haka?
A barka zuwa.
An wani lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Me ke faruwa? A wannan wani dan mangana muke da shi ne.
Ya gaji.
A'a, kaga.
Tun da shi kuɗa ta shi. Ya gudu sai da kama shi. Kana ɗaya ke kullum zan zo yawon da mutane wannan wajen. Ashe na nan garin. Yanzu Allah ya mai shi.
Kana ji? Da ya ka ji dan Allah, haba. Ai ta rayuwa haƙuri ake. Dan Allah dan annabi kai haƙuri. Ya ci albarkaci.
Ba baro ga ciki.
A'a, ai ni dan Allah dan annabi na dai roƙe ka kai haƙuri.
Ka bar shi ya gama. Sai mu kuɗi na.
Saboda dan Allah yanda muke da kai kai haƙuri dan Allah.
Ai ka ya ta zuga annabi wallahi na ƙyale shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sallallahu alaihi wasallam.
Amma wannan ba Allah ko ni na buga shi kasa nan wajen wallahi.
Ayi haƙuri.
In kuku ya bar shi rashin mutunci.
Yi haƙuri.
Kana ɗaya da yawan neman sa kullum zama na hanyar baraka.
Yi haƙuri.
To amma ya gaji da wajewa kalmar shaida. Halan ko akwai alƙali akwai lauya. To ina gaya ma in bai kawo kuɗi na ba kai zan kama fa.
Ayi haƙuri.
Kan fa ka zo in zo riƙe ka can ba la kuɗi ba.
Eh yawwa, dan Allah yanzu yaushe zaka bashi kuɗin nan? A bani shekara ɗaya. Haba kai ma shekara ɗaya yawa mana. To shikenan wata 11. In Allah yadda.
Gaskiya yayi yawa ban yi dabo wallahi.
Wata shida. Wata shida yayi? To shikenan Malam Musa. A tun da ya ce wata shida yayi.
To tsaya. To Malam Musa kai ne shaida. An ba kuɗi na wasu zo ba kai zan kama wallahi. Kai ka ga wannan naka ba. Kula ka saka zan wallahi dan akuya ne ni ba. To shikenan.
Shikenan shikenan.
A na.
Shikenan.
Na gode.
Shikenan. Shikenan. To Malam Musa. Ba komai, na gode. To za ka ma ruwan ne? Ai ko jarka shida ne. Eh za ka ko jarka shida ne. Ko ba ka da ka sako. Eh kaga ikon Allah ko. Wallahi na ji kunya. Wallahi. Amma ka san me za a yi? Mu kai masa kura ɗaya gida. Eh zai huce. Eh zai huce.
Ga wayata ta ɗauke wallahi tallahi.
A'a, ‘yar halak. Yanzu fa kati na fito in siyo fa in kira ki.
Ai anti in gaya miki wayata ce ta ɗauke domin nima in samu in kira ki in baki labari.
To yanzu ya ake ciki?
Ai anti in gaya miki ban baro gidan ba sai da na tabbatar da aurensa ya samu matsala da Fatima.
Ai ko yanzu kasuwa ta watse, angulu ta sha jini. Amma fa na yi zillimi kada ya ciki da yaƙi.
Haba anti Sadiya, sai ka ce ba rainanki ba?
Ai zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai. Ai kowa ya min kankara sai ne masa na itace.
Kuma kowa ya ci tuwo da mu ai miya ya sha.
Wallahi kuwa, domin kwa idan baka ci naman kura ba, ita ta ci naka. Komai aka yi da jaki sai ya ci kara? Ni Bello zai yi wa irin wannan mugun cin amanar? In amince da shi ya tattara kayansa ya gudu? Bai sanar da ni ba, ban san komai a kai ba. Wallahi tallahi sai na nuna masa ko ni wace ce, sai ne masa sharrin da har ya mutu a rayuwarsa ba zai manta da ni.
Wayo, kai, ina, kai, kai.
Kai!
Eh?
Lafiya wai me?
Billahi azimu gudu nake, sauri nake, tafiya nake, wallahi kamar ba sauri nake ba.
Wai me ya faru ne? Mutuwa aka yi?
Ina mutuwa, tsegumi ne, labari ne da ɗumi-ɗuminsa. Ina shirin zuwa gunki sai ga ki mun yi kacibis a hanya.
Me ya faru gaya mun?
Yawwa, an zo wajen yanzun nan Da ido na ƙuru-ƙuru na gani, na ga Bello da wannan ɗan wahalar suna zaune, na gansu da ido na ganin annabin tsohuwa.
Kaga Bello?
A'a, kin san Bello da kwaɗayi, da inda zai lasa ici. Yanzu nan na gan shi fa ba zan miki ƙarya ba. Bello kwaɗayi ya ga bakinsa yana motsi tai tai. Bello fa! Ha!
Taɓin jan. Aiko wallahi tallahi yanzu zan je.
To.
Ko a ni ko a shi sai mun yi kare jini biri jini da shi.
Yau.
Ni zai yi wa irin wannan cin amanar? Taɓin jan. Lallai ni zai yi wallahi kowa ya taka ni sai na taka shi bari.
Ni ba zan miki ƙarya ba. Kar ki yadda dama. Wallahi kar ki yadda. Ki musu yadda kike so. A'a, ki musu ɗaya yadda kika ga dama. La ilaha illallah.
Kin ga anti, mu je gida in samu in cire wannan tsimman domin ni ya ishe ni.
Mu je, waye ga Nadiya da ciki?
Daga kaniya kenan, mota a randa.
Mai bunu baya kai gudunmawar kashe gobara.
Bare kuma kura ta ce da kare maye.
Taɓa ni da alkhairi. Wallahi. An dai fake da guzuma ne an harbi karsana. Mun san ƙugin ciki, mun san na gwaiwa.
To banda san a sani, yaji da kwarin miji har da ɗan masu gida, ina ruwan kallo da gajiya.
Ai duk wadda ta ce za ta haɗi gatari, sakin wa shegiya har ƙotar.
Au, saboda ba 'yar uwarku bace ba? Ai ba karan ake duba ba, ubangijin karan ake dubawa. Ku kalli yarinyar nan ku gani fa, kankantar shekarunta ai bai kai a ce ta fito nan ba.
Kanki ake ji.
Kun fi kusa dai auyo da Hadeja.
Abun kunya, nama na jan kare.
Nisaiba, za ki zauna a ɗakin da na kama miki ne ko za ki bi 'yar iya a yi miki mulkin mallaka zama da uwar kishiya?
Ina ruwan wani da wani, ni zaman kaina zan yi a gidan nan.
Yawwa, kin yi kyan kai, ni dai na san rufani ba ta maganin sanyi. Wallahi Nisaiba na fi so ki zauna da ƙafafuwanki, kakki yadda a kawo miki wani kure-mure, ƙarya ne. Mu shige ɗakin.
Ai shi kenan, gaba a kuma.
Ka san mutanen nan neman ka suke ruwa a jallo a garin.
Lafiya? Ba lafiya ba
Ka rinka sako min hijabi a cikin gidan nan?
Wannan gidan gaba ɗaya in kin san zaki zo da mayafi ma ki daina shigo mana.
Gaya mata nan gidan dandi ne.
Barka
ne na gani. Ba gidan malaman makaranta ba.
Na san hanyar, na san ta gaba da bayanta.
Dan Allah ka riƙe mishi amana.
Rikon amana ai sai dan amana, in ka riƙe dole a riƙe ma.
Kai nake jira, maza ka zo yanzu da Allah.
Sannan kuma in kai wasa dole ka ga wasa.
Dubban kuɗin da na ba da na je na karɓo ku, nawa na ba da?
A'a, me yake faruwa ne?
Duk garin nan akwai daba da ta kai daba ta.
In the land of myth and the time of survival, the destiny of the great kingdom rests on the shoulder of a young man and woman. How to make a things better, how to make a life better. This is going to be a something which is not irritable. Zahiri ko Baɗini.
A'a ba da Allah ba mutane kuɗin su.
Kike ga. Je can gaban gaban ma gaban gaban.
Maska Film Production present you the blockbuster movie year of Zahiri ko Baɗini.
Bazar da ita fa.
Na bazar da ita, ni za ta kama ta mara.
A telegraph of life is to think and view, vision, mission, and emotion. How to make a things to be a real life.
Duk wanda yake shan ƙwaya ya fi kowa basira.
Ina muku magana kuna jina, na aje kuɗi a nan gurin waya ɗauka.
Ai an cake, in gane cewa an cake.
Allah saurara mana da Allah, za mu haɗe kayan da Allah ku tashi.
Na fi son a lalace, a haukace, a rikice.
Babu ruwanki. Ya na aje kuɗi a kira ba.
For the reality. Zahiri ko Baɗini. The life is becoming to the destruction. The life of the main categories are characterized in different characterized.
Me amfanin manyan ƙwayar da ke gidan nan kun min abubuwa irin na mahaukata?
Zahiri ko Baɗini.
Ko yarinya da take hatsabibanci, kafin nan zuwa Monday nake son ganta a gabana.
Okay sir, I'll try insha Allah.
Don't say try.
Okay sir.
Say done.
Done sir.
Thank you very much.
The mingling of the two factors, old women, women.
Ba ma san matsala. You have to be careful. Ka kiyaye kada samu matsala.
A maza madi mai dogon zamani.
You can come over and you can conquer, you can make a challenge.
Abin da ya shafe ni ba ne ba. Yanzu ba dan Allah ya takaita ba, yanzu idan da ta faɗi ta mutu, ai da kun rage mana jin daɗin mu da walwalan mu da farin cikin mu na yau.
Story and screenplay Abba Abdulkarim Yalwa, co-producer Ishak Mia, producer Salu Muhammad, assistant director Ibrahim Shamu, and directed by the talent Saad Maska. Zahiri Ko Badini. Subscribe on our YouTube channel Maska Hausa TV. This movie series will come to your way on every Wednesday 8 p.m.
A ce irin wannan daban mai daraja, eh, buku take ba ne?
Ni wallahi ba ni da wata kima, ba ma na son ma ni na ga mai kima a kusa da ni.
Au haka kace?
To menene?
Kuna son ku lalata min tunani na.
Zahiri Ko Badini. Watch and subscribe.